Bari in kira ƙawata, ni ma na shigo yayi.
A'a, su zai kenan. Yar halalta ki ambaton.
Hello?
Ƙawar arziki.
Kwana biyu. Kin ga wai na kira ki ne fa dan in baki in faɗa miki ni ma fa na shigo yayi.
Dan Allah.
I'm serious.
Kai, I'm so happy. Congratulations. A dai ban yadda wani ma dai zan zo a faɗa min sirrin samu wannan, ni ma na samu ta.
Bari idan na zo zan faɗa miki yadda za a yi.
Ai babu ɓata lokaci, yanzu ma za ki gani zan zo insha Allah.
Ba matsala, to sai kin zo ƙawata.
Sai na zo.
Yau.
Kai, masha Allah. Gaba ɗaya na kosa in zo in ga amarya. Kai, masha Allah, wow. Ga kira kuma yana shigo.
Haba. Kira na. Amira ce. Mama ba ta da lafiya? Zan kira ki, ina zuwa.
Ji ne kamar an ce miki mama ba lafiya.
Eh wallahi, Amira ce ta kira ni yanzu wai mama ba ta da lafiya. Kuma ni wallahi ban da kuɗin da zan bayar da zan ci ko a biya kuɗin asibiti da shi ba ma na magani, wallahi ba ni da shi.
Kina riƙe da iPhone, ki ce ke baki da kuɗin da za a kai ta asibiti.
Na zan samu kuɗi? Ba ni da kuɗi.
A ce kina riƙe da iPhone, mahaifiyarki baki da ba ta da lafiya, ki ce baki da kuɗin da za a kai ta asibiti? Wallahi ban taɓa sanin haka kike ba. Da dakata, da na san haka kike, wallahi ba zan taɓa zama da ke ba. Saboda a rayuwa ka zauna da wanda ya san darajar iyayen shi sai ka ga alkhairi. Amma ni zama da ke ba zan ƙara ba. Ban san ma haka kike ba.
Wallahi ƙawata ba haka ba ne.
Da Allah ki ƙyale ni.
Tsaya ki ji dan Allah. Hello? Mama ta rasu fa kika ce min fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ba kowane aiki ake jinkirta yin shi ba. Don kuwa akwai jinkirin da idan ka yi shi zai ja maka nadama har abada. Ka yi abin da kake da halin yi a lokacin da kake da damar yi. Komai ba ne in ya wuce yake dawowa.